Ana ci gaba da approve na waɗanda suka cike tallafin kuɗi na Nigerian Youth Investment Fund. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan kai sabon zuwa ne baka yi subscribe ba, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Kada ku manta ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. Kamar da yadda kuka ji mun faɗa, ana ci gaba da approve na waɗanda suka cike tallafin kuɗi na NYIF, wato Nigerian Youth Investment Fund. Kamar da yadda aka sani, wannan tallafi na NYIF tallafi ne da gwamnatin tarayya, ko in ce gwamnatin Najeriya, ta shirya shi, wanda za a tallafa matasa ta hanyar ba su horo da kuma ba su tallafin kuɗi na kimanin 500,000, wanda tuni dai tun a shekarun baya aka gabatar da wannan shiri, kuma mutane da dama suka nemi wannan tallafi, sannan wasu suka gabatar da training kuma suka samu. Haka zalika kuma a cikin ɗan shekarun da ya gabata an ƙara fitar da tsarin, ko in ce an ci gaba da approve, yayin da aka fitar da shortlist na mutane kimanin 10,000, wanda wasu daga cikin mutane 10,000 nan sun samu damar da suka halarci training ɗin, sannan wasu kuma ba su samu ba. To a yanzu haka dai ana ci gaba da turo da saƙo a message, wanda saƙon yake nuna cewa an baka damar ka buɗe account. Saboda haka idan ka ga wannan saƙo, to daga su ne, sannan kuma ana turo da saƙon ta email address bayan ta number waya. Wani zai ga ta number waya, wani zai ga ta number waya da email, wani kuma zai ga ta iya number waya ko kuma ta email. To idan ka ga wannan saƙon, sun ba da hanyar da za ka bi domin ka buɗe account ɗin, ko ka buɗe ta hanyar danna *5757#, ko kuma ka ziyarci shafin su ka buɗe, ko kuma ka je bankin NIRSAL mafi kusa da kai domin a buɗe maka wannan account na NYIF. Saboda haka, kamar da yadda aka saba, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Da kun shiga link ɗin zai kawo ku wannan shafi da kuke gani, yayin da ku ƙarin bayani game da shi wannan tallafi na wannan NYIF ɗin da kuma adadin mutanen da aka fara turowa. Sannan kuma akwai link ɗin da sun sake sakin shortlist na mutane 10,000, wanda idan ba ku manta ba a baya sun sake sakin 10,000, to yanzu haka sun sake fitar da shortlist na mutane 10,000 wanda suka yi nasarar samun wannan tallafi ko suke daga cikin wanda za su gabatar da training ɗin. Da haka a yanzu haka an fitar da shortlist ɗin. Kamar yadda aka saba, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, description. To da kun shigo sai ku yi ƙasa kamar dai haka. To wannan shine lambobin da za ku danna domin buɗe account ɗin. Idan sun turo maka da saƙon, za ka iya buɗewa. Idan ma ba su turo maka ba, ka iya buɗewa kafin lokacin, ko kuma ka ziyarci wannan rubutun da kuke gani, shine shafin su, sai ka ziyarta domin ka buɗe account ɗin ta can, ko kuma ka je ka branch ɗin su mafi kusa da kai. Sannan kuma nan idan kun yi shigo kun yi ƙasa nan, za ku ga inda aka rubuta "downloading Nigerian Youth Investment Shortlist" nan kenan, wato download NYIF shortlist. To a nan za ku yi downloading na shortlist ɗin na mutane 10,000. Saboda haka sai ku danna kansa. Bayan kun danna kamar haka, zai kawo muku zaɓi ko ya buɗe muku direct, sai ku buɗe shi. Da zarar kun buɗe, to za ku ga ya jero muku mutane, adadin mutanen da aka saki na kimanin 10,000. Saboda haka sai ku ɗan jira shi kaɗan ya buɗe, ko ku yi download ɗinsa kai tsaye, ko kuma ku bar shi ya buɗe sai ku duba sunayen naku. To kamar da yadda kuke gani, wannan shine jerin mutanen da aka tura na 10,000, wanda idan ba ku manta ba a baya can ma an sake fitar da wannan shortlist ɗin na kimanin mutane 10,000, wanda wasu daga ciki sun gabatar da training, wasu kuma ba su gabatar ba. Saboda haka idan ka ga sunanka a wannan na yanzu da kuma wancan, ko ka ga wancan ko ka ga a wannan, to kana zauna cikin ready, insha Allah a kowane lokaci za a iya turo maka saƙon training ko za a iya turo maka saƙon ka buɗe account. Saboda haka wannan shine shortlist ɗin, kuma kamar yadda na faɗa, link ɗin yana ƙasan bidiyon, description. Da kun shiga kai tsaye zai kawo ku nan, sai ku buɗe shi ko ku yi download ɗinsa ko kuma ku buɗe shi dai. So wannan shine shortlist ɗin kamar yadda na faɗa. Sannan kuma idan baka ga saƙon ba, to za ka iya ziyartar email ɗinka, wato kana yawan duba email ɗinka kamar yadda suka faɗa, za ka iya ganin saƙon da suka ma na approve, sannan kuma za ka iya ganin saƙon wanda za su baka daman ka buɗe account ɗin da su kamar yadda suka faɗa. Sannan kuma shortlist ɗin yana da kyau kowa ma a ce ya duba domin ya ga yana ciki ko kuma baya ciki. To wannan dai shine ƙarshen wannan bayani akan wannan Nigerian Youth Investment Fund, da fatan an fahimta. Kada a manta, link ɗin dai yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Sannan kuma waɗanda ba su ga sunayensu ba su ci gaba da haƙuri kuma su gaba da dubawa. A kowane lokaci za a iya ƙara sakin wasu, sannan kuma za a iya sake turo musu saƙo kuma su ci gaba da duba email ɗinsu. A kowane irin lokaci za a iya sake turo musu insha Allah. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Kada a manta, link dai yana description, wanda za ku shiga ku ga wannan lambobi *5757 ko wannan shafin nasu, ko kuma ku yi downloading na shortlist ɗin domin ku duba ku ga. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace.